Dare bakin ciki ya kashe ku, ba irin limaman da bane. Hato ai abu ne wanda aka sani, liman a bashi da yunwa da talauci, kuma a haka ana mai bita da kulli. To kaji, wani ya ba liman riga, wani kuma yana zagin rigar. Haka al'umma take. Liman kawai ka buɗe shago, duk abin da ake na kasuwanci ku sa limamin ku a ciki. Ana raba shagunan kasuwa, a samu shagon liman ya zai dan zauna, an kira hayya ala salati ya zo a yi sallah. Amma zakka ba ta kai liman. Kuna ma zakkan ne? Sadaka ba ta kai liman. Da ne ake tarawa limami abincin shekara, amma yanzu ba haka bane. Kowa ya tashi ya nemi arziki kamar yadda annabawa suka yi. Sannan mutum ya tsaya ya riko da sabubba kasuwanci da sana'ar hannu da kere-kere da kirkire-kirkire saboda samun arziki. Annabi Musa da ya je aure na ɗiyar Annabi Shaibu, ya ce zan auren maka da ɗiyata, amma za ka yi min kiwon shekara 8. To mata wasa ne, kaga zai daɗe bai sake ta ba. Kiwon shekara 8 a matsayin sadaki. To kaji, Annabi Idris, Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min basikum. Annabi Idris yana aikin sulke, ya iya yin kayan yaƙi, a sai kayan yaƙi a bashi kuɗi. Ba wanda zai baka kuɗi kyauta. Annabi Dawud, Allah ya ce wa alanna lahul hadid, shi ma dai maƙerin ne. Annabin Allah Annabi Ilyasu, shi ko abin da yake irin wannan aikin riga, abin da ya iya yi kenan na kwalliya. Annabi Ismail ya iya farauta da sauran sana'u. Annabi Ibrahim kasuwanci yake na kayan sawa. Kai, kowane annabi yana da sana'a. Idan kai ba ka da sana'a, za ka zauna a matsayin katon banza a gari. Shi yasa mafi yawan 'yan maula Hausa Fulani ne. Shi yasa aka rena mu bara, maula, bambaɗanci da lalacewa iri-iri. Ka shiga kasuwanninmu ka gani, kaso 90 na kasuwar ba mu bane a ciki. Ko an ba mu shago sai mun saida mu waɗancan. A ba mu shago mu saida musu. Yanzu ka je ka ga kasuwanni, ban son in kira jiha kada wani ya kalli a matsayin cin fuska, amma duk wata kasuwa da ka sani a arewa, mafi yawanta ka ce inyamurai ne suka kame ta. Nan Abuja yaya? Lokacin da ake bamu, ba wai ba a bamu bane, ana bamu ne mu karɓi samanan baksin da rahima madudatin. Ɗan kaɗan muke karɓa a hannunsu mu saida musu, mu dawo kuma muna kwana a ƙofar shagon. A to idan ba Bahaushe ba, ina za ka ga ɗan okada bai da gida? Shi bai da adres. Shi ɗan okada ne, mashin ɗinsa shi ne adres. Da haka idan an buge shi ya mutu, ina ma za a kai gawar shi ba sani ba, saboda bai da adres, bai iya kama gidan haya. To mutumin da yake zuwa gonan gwarawa ya kashi a shaƙo shi saboda wulaƙa. A to ina gaya wannan shi ne ɗabi'ar mutumi na Bahaushe. Eh, kuma wallahi dole mu gaya kanmu gaskiya. Ga gidan wanka ₦100, saboda shi yana so ya wulaƙanta kansa, bai san wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Idan Allah ya maka ni'ima, ka ci abinci mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka je ka ba da ₦100 ka je gidan wanka, ba wanda zai kama wandon ka ya kawo ka gidan sarki a wulakanci. Ɗaya kenan ko? Na biyu, za ka samu ruwa kai tsarki cikin mutunci. Na uku, za ka yi wannan, za ka yi wannan. Me yasa mutanenmu ba su da haƙuri? Dole sai sun wulaƙanta kansu. Me yasa? Wanda yake yin wannan mafi yawa, akwai inda muka yi aiki cikin azumin nan da yawa, mun je ina kallon abin da ake, sai in ga wannan ya zo da mashin ya yi fakin ya zaga. Wa mai siga ka ci bayan gida suke yi. Bahaushe, wani ya baka mashin ɗin shi ka je ka aje kana bayan gida a sace, ka ce mai kaddara ce. A ba wata kaddara, in za ka biya shi ka biya shi. Ga ₦100 ana biya. Wallahi ina baƙin cikin halin da al'ummar mu ta shiga. Shi yasa wannan abin yake damuna kuma nake yawan yin magana a kansa. Yaushe za mu gyara shi? Idan kana aje ₦100 100 kullum, a wata kana da kusan 3,000, a shekara kana da 36,000. In ku biyu ne za ku iya kama gidan haya, za ku samu wurin da za ku yi bayan gida. In an tambaye ka adireshin ka za ka faɗa, kai ma kana da huwiya. Amma ka riƙa zama ba ka da gida, ba ka da mutunci. Ya kamata ka mutunta kanka yadda Allah ya mutunta ka. Kai mai daraja ne, amma waɗanda ba mu ba da sun zo gari za su nemi gidan haya, ko da ko kuɗin su kenan, har su zo su yi ƙarfi kuma su kama haya shago. Mu ko mutanenmu shagon ma da suke samun kuɗin ba su iya kama shi, sai dai kullum suna makale. Don haka da an tashi za a share 'yan zaman kan titi, mutanenmu za a yi mai su za a share, saboda ba su iya yi.
Idan kuma an faɗa a ce an zage mu, to ko dai zagin ka ne, in dai ka gane, ni abin da nake so ka gane, in dai zagin ka ɗauka ya rage naka, ka gane, ai shikenan kawai. Ba dai ka gane ba, Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji, babu wanda zai ci abinci mai tsarki irin wanda zai ci abincin hannunsa, wanda ya aiki. Annabi Zakariya ɗan kasuwa ne. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face ya yi kiwon dabbobi. Abin da zan rufe da shi, na ga lokaci ya riga ya, shine itiqanul amal. Wato mutanenmu wani ya iya aiki amma baya kyautata aiki. Don haka idan na tashi aiki sai in ba wanda ba musulmi ba. Shi musulmin ya iya, amma in ka bashi ba zai ma mai kyau ba. Ban san ya zan sa shi ba a gane. Wato yin aiki mai kyautata aiki, ana ganewa? Ya iya yin ƙofofi, amma idan ka bashi zai sa ma langa-langa mara kyau, zai sa ma kaza mara kyau. Musulmi ba sai a ɗauka wancan ya fi shi iyawa, ba fin shi iyawa ya ba, shi ya tsaya ya kyautata aiki, shi kuma wannan ya ƙi kyautata aiki. Alhali mu ne Allah ya umarce mu da kyautata aiki. Annabi ya ce Allah yana son mutumin da in zai yi aiki an yi tuƙinahu, ya kyautata aikin nan. Idan wunduna kake yi na glass, ka yi mai kyau. Idan fenti kake yi, ka yi mai kyau. Idan kai duk abin da ka iya yi, ka tsaya ka yi wanda gobe ko ba a son ka sai an nemo ka tun da ka iya. An lura? Ko ba a son ka, tun da ka iya sai an yi mai, dole sai an neme ka, tun da ana buƙatar basirar da Allah ya maka. Jama'an musulmi, Allah ya mana daraja, Allah ya ɗaukaka mu. Babu al'ummar da ta samu daraja irin al'umma Annabi Muhammad. Babu al'ummar da ta samu tagomashi ake ba ta ilimi da horo kyauta irin al'ummar manzon Allah. Da za mu tsaya mu bi abin da Annabi ya ɗora mu a kai a addininmu da rayuwarmu, wallahi kowa dole ya dawo ya bi mu. Kowa dole ya dawo ya bi mu. Amma yanzu mu muke bin waɗancan a duk abin da za a yi, su ne gaba. Mun yadda ma sun fi mu iyawa, komi za a yi su ne gaba. Yaushe za mu gyara? Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu me? Masu kyautatawa. Babu ko shakka al'umman mu ta Hausa Fulani, wanda ita nake rayuwa a cikinta, al'umma ce da take buƙatar ƙara kallon yadda take gudanar da rayuwanta wajen kare rayukanta, wajen kare mutuncinta, wajen kare darajarta, wajen kula da 'ya'ya, wajen kula da sana'a da yin abin da ya dace. Idan wannan al'umma ta ci gaba da tafiya a haka babu kan gado, wallahi al'amarinmu gaba ƙara lalacewa zai. Yanzu idan aka ce maka al'ummarmu za ta lalace haka, ai za ka yi mamaki. Ka duba halin da muke ciki. Bafulatani fa, Bafulatani ya shigo gari matsala, shi kuma Bahaushe ya je daji matsala. Kuma dole sai ka bi titi ka je ina? Ka je daji. Wannan masifa daga ina? Me ya faru? Me dalili? Mun taɓa tambayan kanmu? Duk shekaru da muke da shi da dattawa masu furfura da masu shekaru, bai dace a zauna a magance wannan matsala ba? Kowa yana ganin matsalar bata shafe shi ba tunda ba a garin shi ake yi ba. Kuma kai baka ganin abun tun yana Zamfara, ya je Katsina, ya tafi Kano, ya je Sokoto, yanzu ma ya tafi wuraren Bauchi da sauransu. Anya ba zai zo inda kake ba? In gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana ka ruwa ko ka tashi a kashe, wane ne daidai a musulunci? Mu tashi tsaye, al'umman mu tana cikin wani hali. Mu kula da sana'a. Da kaji dan bola, Bahaushe ne dan bola. Kuma idan an faɗa mutum ce an zage shi. Ka taba ganin dan bola wanda ba Bahaushe ba? Hausa Fulani. So kaji, so nake in sauka da wuri tun da rai ya ɓaci, amma dai a yi haƙuri. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.